أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين، ولعنة الله دائمة على أعدائهم ما طلعت الشموس والأقمار في الدهور والأجيال. أما بعد، أيها المستمعون المبجلون الأعزاء الكرام الحسينيون والزينبيات، أقدم إليكم تحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya da yabo su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ya zaɓi mu mu kasance daga cikin mabiya ahlul baitin nubuwa, kuma daga cikin mabiyan ma ya muna muwafaqa da hidima wa ahlul baitin nubuwa salamullahi alaihim. A cikin wannan shafi na Imama da Wilaya, kamar yadda muke ansa tambayoyi, na ci karo da wannan tambaya daga wani ɗan uwana daga Japan. Yana maganan cewa akwai wani daga cikin salafawa a Ghana, ya ji shi a wani kafa ta FM a Ghana yana magana akan cewa saka baƙaƙen kaya da 'yan shi'a suke yi haramun ne har a gun 'yan shi'a. Da gaske da yawa-yawa za ka ga irin waɗannan ruɗaɗɗun marubuta na salafawa, waɗannan waɗanda ke da gajeren alƙalami, masu ha'incan masu karatun littafinsu, waɗanda ke yi wa mazhabin shi'a hawan ƙawara, suna itibarin mazhabin shi'a irin mazhaba ce umariya, mazhaban jahilci, amma al'amru bil aks. Zaka ga suna faɗin irin waɗannan maganganun ba tare da ilimi ba, ba tare da suna da diraya akan sanin wannan mazhabi ba na iyalan gidan annabta, amincin Allah ya tabbata a kansu. Wannan sha'ira ɗin ta Ashura tana da hanyoyi daban-daban waɗanda fuqaha suka ce kowace hanya mutum yake iya ganin cewa ta hakan zai bayar da nashi gudunmuwansa da nuna juyayinsa ga abun da ya faru ga ɗan annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi, wannan abun ja'iz, halas ne. Salafawa suna jin baƙin ciki a lokacin da suka duba a cikin gari ko ina an ɗaga tutoci, duk wanda suka gani yana saye da baƙaƙen kaya, to zukatansu sukan ji zafi, saboda su suna goyon bayan Banu Umayya, su Yazidawa ne, suna goyon bayan Yazidu dan Abu Sufyan akan aika-aikan da ya yi ma iyalan gidan annabta. Don haka duk wani motsi wanda yake nuna alamin tunatar da musulmin duniya akan wannan ta'addanci ba sa bukatansa. Saboda haka wai irin tsarin dafa guna da ruwan jikinta na washe da shahidin min ahliha, irin wa'annan miskinan sukan zo da ire-iren wa'annan ruwayoyi ba tare da suna da diraya akan wannan ruwayan ba, suna ganin cewa suna da hujjan da za su kafa akan cewa saka baƙaƙen kaya a gun shi'a haramun ne, kamar yadda su suke faɗa. Daga farko akwai ruwayoyin da suka zo a babe na a cikin babe na tufafin mai sallah. In ka koma a cikin kutubun ruwa'i na shi'a, akwai ruwayoyin da suka zo A babe na tufafin mai sallah, ma'ana nau'i da kala na tufan da wanda ke sallah yake sawa. Abinda wayannan ruwayoyi suka kunsa yana magana akan lalle saka baƙaƙen kaya tufafi ne na maƙiya Allah, tufafi ne na ‘yan wuta, tufafi ne na Bani Abbas. Amma fatawa na mafi yawan fuqaha ɗinmu ya tafi akan karhancin saka baƙaƙen kaya keɓe a cikin sallah. Amma da yake su suna itimadi ne akan gundarin ruwaya ba da diraya ba, ba su kuma san haƙiƙanin mazhabin Ahlul Baiti ba da maganan a'imma, wadda Imamu Jafar Sadiq alaihi salam yake kan yi magana tana da mahanga 70. Ba ma la'akari da mutum faƙihi ne har sai ya san lahan ɗin maganan mu, ba duk mujarradin abin da imami ya faɗa ba kowane gama garin mutum yake iya sanin sa. Waɗannan masu tsukakun ƙwaƙwale mabiya rijalu saqifa waɗanda Allah ya riƙe, Allah ya fushi da suwa, suna cika da fushi da baƙin ciki akan wannan sha'ira na suka baƙaƙen kaya. Don haka suke yaƙanta ta kowace fuska, suna ganin za su iya murƙushe wannan sha'ira, amma Allah ya ƙi, sai ta ci gaba da ruruwa, sai zan suka ginu akan hujumi akan shi'a a bisa jahilci. Da inayan Allah za mu yi magana akan abin da ya shafi saka baƙaƙen kaya da kuma mahangan waɗannan ruwa'i waɗanda ke da kwai a cikin me turasu ɗin shi'a. Akwai daga muhaddisai na akhbariyin waɗanda suka tafi akan haramcin saka baƙaƙen kaya. Da gaske akwai daga cikin ikhbariyin waɗanda suka tafi akan wannan mahanga ɗin, amma wannan ba mahanga ba ce ko kuma ba abin da su al'usuliyon suka tafi akai ba ne. Sannan abin da ya shafi ita sha'ira, kaman wani ƙawa ne wadda ake yi ko aka riƙe ta, ko wata shiga ce wadda aka riƙi wannan shiga domin nuna baƙin ciki, ta inda ita wannan shiga ta sha'ira ta na Ashura, adilla ɗinta sun tizgo ne, adilla ɗinta ba adilla ba ne da ake hangen su a mahangan shari'a, a'a, ita wata haƙiƙa ce urfiyya. Menene shi'a suka al'adanci su yi a cikin irin wa'annan lokuta, a cikin irin wa'annan kwanuka? Shine abin da ake kalla. Da haka in al'amari shi ko zan haka, yana dama ne a ƙagi waɗansu abubuwa, ko a riƙi waɗansu abubuwa, ko a saba da yin waɗansu abubuwa waɗanda suke da misdaƙin nuna cewa in an yi haka yana nuna abu kaza ne. To shi kenan, saka baƙaƙen kaya alama ne na baƙin ciki, tufafi ne na masu baƙin ciki, tufafi ne na masu juyayi, tufafi ne na masu makoki. Akan haka shi'a suka riƙi saka baƙaƙen kaya a irin waɗannan kwanuka, tare da rintsa ido daga abin da fuqaha ko ruwaya take magana akan saka baƙaƙen kaya ga mai sallah. Can ana magana ne ga wanda ke sallah, nan kuma ana magana ne akan Ashura. Mu kiyaye da kyau. Abu na biyu, wayannan saka baƙaƙen kaya ɗin yana zamowa da karhanci, yana shafansa ne idan an karƙe sa a matsayin tufafi kawai na sawa ganin dama, a nan ne ake maganan karhanci. Amma in an karƙe shi a matsayin shi'ar na abin da zai nuna cewa A'a, ni na sa su ne don in nuna baƙin ciki da kashe ɗan manzon Allah. A mahangan Shi'a wannan ba makaruhi ba ne, balantana ya zan haram. Wa'annan tumakan wa'anda ba sa mayyazewa bainal habil wan nabil suna wa Shi'a hawan kawara, sai suna ɗauko irin wa'annan ababuwa, wa'annan ruwayoyi ba tare da diraya ba, suna yanke ɗanyen hukunci akan mazhabin Shi'a. Shi wannan wayannan jahilan suna ganin cewa yadda suke ɗauko idan ruwayoyinsu suna wasa da su, suna wasa da kwakwalen mutane, haka har ruwa'i a cikin Shi'a haka ne. A'a, wannan karhancin ana magana haka ɗai ka saka tufafi baƙaƙe ba da wata manufa ba, ta cewa juyayi kake yi na kashe ɗan manzan Allah, ko juyayi kake na ranar tunawan shahadar manzan Allah, ko juyayi kake na ranar tunawan shahadar Fatima Zahra salamu alaiha, ko kana juyayi ranar tunawan shahadar Imamu Ali alaihi salam, ko ɗayan ayyumatul atahar salamu alaiha, ko Imamu Hasan al-Mujtaba salamu alaihi, a kan wannan kasa baƙaƙen kaya. In a haka ne abin bai kai ma makaruhi ba gun Shi'a ta kwan, balantana har ya zan haramun. Daga nan ne misali in muka koma akan abin da mai hada'iq ya faɗa. Mai hada'iq a juz'i na 7 shafin takarda na 118 yake cewa la yab'i istisna al-libs sawad fi ma'tim al-Husayn alayhi salam. Baya nisanta karhancin saka baƙaƙen kaya da aka yi magana, baya nisanta akan togewa, ana toge saka baƙaƙen kaya a wajen juyayin Imam Hussein alayhi salam, limastafadat bihi al-akhbar min amr bi izhar sha'air al-akhbar, saboda labarai da suka yawaita da yawa a gun Shi'a na bayyanar da sha'air ɗin baƙin ciki. To saka baƙaƙen kaya yana daga cikin nuna sha'air ɗin baƙin ciki na kashin Imam Husaini alaihi salam. Kaga wannan faqihin namu ya tafi akan cewa la yab'ir istisna'u libs sawa, baya nisanta ayi istisna'i a zare saka baƙaƙen kaya ya zan ba makaruhi ba ne, kamar magana haram, jahilai ke faɗin wannan, mu kiyaye wannan. Yace a bar wannan maganan, afwan, la ya bar istisna al-libs sawa, baya nisanta a toge saka baƙaƙen kaya ya zan ba makaruhi ba ne a cikin ma'atim ɗin Imam Husaini alaihi salam. As-Sayyid Al-Yazdi a cikin Ajubatul As'ila hawlu Sha'ira Al-Husainiyya yake cewa allazi yake cewa ya tafi akan cewa saka baƙaƙen kaya da nufin juyayi na Imamu Husaini alaihi salam, wannan ba illa ba ne, ba makaruhi ba ne. Har yake wa iddatun min al-fuqaha ila adami karahati lubs as-sawa, ya ce da yawa daga fuqaha sun tafi akan rashin karahancin saka tufafi baƙaƙe, ya ce hatta fi sala, har a cikin sallah, idza kana li ajali izhari sha'air, in ya zan an sa baƙaƙen kaya ne domin a bayyanar da sha'air na tunawa da kisan da aka yi wa ɗan manzan Allah Imamu Husaini salamullahi alai. Wannan mas'ala ta tattace a cikin kutubu ɗin fiqihu na Shi'a, in ka kuma kitabu sala za su ga wannan ƙarara inda fuqaha ɗinmu sukan toge a karhancin saka tufafi baƙaƙe ɗin, sukan toge irin wannan. Ko abun sunna misali, ai akwai ruwayan da ke nuna sha'anin saka game da saka jajayen tufafi. Na suke wannan ruwayan da ya zo muku irin saka jajayen kaya, wanda ko abun shi akwai irin wannan ruwaya ne. Ita ce irin wannan ruwaya ne ka saka baƙaƙen kaya haka kawai yake makaruhi. Amma idan ka sa su yanzu akan sha'ira ɗin Imamu Husaini alaihi salam, wannan ja'iz ne, wannan ba ma makaruhi ba ne, balantana haramun a duniyar Shi'a. Illa waɗannan jahilai ne Waɗanda ke ganin cewa suna iya Shi'a hawan kawara, sai su zo su samu wani guntun littafi na wani maƙiyin Allah daga Saudiya ko wani daga Azhari, ya an ba shi kwangila ya ƙi Shi'a, ya rubuta abin da ya ga dama, shikenan sai su ɗauko suna faɗin cewa ai ko a turasu ɗin Shi'a ga nan saka baƙaƙen kaya haramu ne da abin da ya kama da wannan. Saboda haka ruwaya wadda ta yi hani daga saka baƙaƙen kaya, ita wannan ruwaya bata gitta ba ga saka baƙaƙen kaya akan sha'air ɗin Imam Hussein alaihi salam. Wannan shine ba su gane ba, suka karanto wani abu a karkace a birkice, sai suka yi ma abun kakkaɓan ƴaƴan giginya. La ma haka zata rajul ibli ya sa'ad, ba haka al'amarin yake ba. Waɗannan ruwayoyin ba su shahi wanda ya sa baƙaƙen kaya ba domin Ashura. Da haka in ya zama an saka baƙaƙen kaya ne domin bayyanar da ɓacin rai da baƙin ciki, kamar irin saka waɗansu tufafi na wani aiki ko na wani kamfani ko wata mu'assasa da dai abin da ya kama da wannan, muna iya sanin cewa akwai wasu hai'o'i wanda ke da mu'assasoshi da waɗansu ayyuka da ma'aikata irin waɗannan suna da waɗansu tufafi na musamman, waɗansu ce da suke sakawa na musamman da aka saba da su ma kusan duk wanda aka gani da waɗannan kaya kai tsaye an san cewa ma'aikacin kamfani kaza ne. To saboda haka su ma kaya baƙaƙe a gun 'yan Shi'a sun zama cewa ta wannan ɓangaren kawai in ga ɗan Shi'a da baƙaƙen kaya, to waɗannan kayayyaki sun zama kaya ne na nuna ɓacin rai da baƙin ciki, amma haka kawai ba da nuna ɓacin rai da baƙin ciki ba na wafacin wani hujja daga hujjojin Allah sai ka saka baƙaƙen kaya. Nan ne ake magana haramci, nan ne ake maganan shin maganan sallah da irin kaya kama da irin wayannan. Saboda haka ne ma yasa maluman mu suka tafi akan cewa irin ƙawa ko shiga wadda ake yi idan za a yi wasan kwaikwayo akan waƙe an ɗaffe da ake yi, namiji ya saka wata ƙawa wadda wayannan kayan jinsi mace ke sawa, amma a wannan fage wala Allah ba a samu mutum za ta iya tsayawa ta yi wannan ba, nan ba laifi ba ne. Nan ba laifi ba ne dan namiji ya yi shiga irin shigar mata, haka ko mace ta yi shiga irin shigar maza a nuna masrahiya na yadda maƙiya Allah suka karkashe iyalan gidan annabta. A wannan ɓangare na haramci bai zo ba, duk da akwai ruwa da take ta haramta namiji ya shiga mace, mace ta shiga namiji, amma in al'amari ya zamo haka nan ba haramun ba ne. Saboda haka waɗannan mutanen a ido rufe suke tafiya. Sannan duk wanda ya bibiyi tarihi na a'imma alaihimussalam da mabiya a'imma alaihimussalam zai ga cewa a'immatul athhar alaihi salam suna saka baƙaƙen kaya domin su nuna ɓacin rai da baƙin ciki, suna sawa. Wannan hata da maluman sunna irin su Ibn Abil Hadid al-Mu'tazili ya yi ruwa ya zo da magana ke cewa annal hasnaini alaihi assalam, ya ce lalle Hassan da Husaini amincin Allah ya tabbata akan su, labisa sawad, sun saka baƙaƙen kaya ala abihima akan babansu fil Kufa, a Kufa, ba'da shahadatihi, bayan shahada Imamu Ali alaihi salam. Ashe hatta da al-mukhalifun sun yi shaida akan cewa Imamu Hassan alaihi salam da Imamu Husaini alaihi salam sun saka baƙaƙen kaya lokacin da aka kashe Imamu alaihi salam a Kufa, sun sa baƙaƙen kaya. Kaga ashe aikin hujjan Allah, aikin imami ma'asumi yana nuna cewa wannan aiki halas ne, tunda har Imamu Hassan dan manzon Allah ya sa baƙaƙen kaya akan shahadan Imamu Ali alaihi salam, tunda har Imamu Husaini hujjan Allah alaihi salam ya saka baƙaƙen kaya akan shahadan hujjan Allah Imamu Ali alaihi salam, ashe wannan kaɗai bai isa wa'annan tumakan su iya gane cewa ba wannan sha'ira ce Kuma wayancan ruwayoyi suka ruwaita suka gani a cikin turasu ɗinmu ba yana hani ba ne akan cewa ta kowane hali, hatta da a wajen wanya da baƙin ciki da ɓacin rai ba su gane haka ba. Ya za su gane? Suna muna wani ruwafi, suna wani ruwafi, ba za su iya gane haka ba. Saboda haka daga cikin maluma na ahli sunna waɗanda suka yi ruwaya, misali a cikin Almahasin a juz'i na 2 shafin takarda na 40 na 402, babu it'am, babi na ciyarwa, babi na 25 a cikin Mahasin na Baraqi, ya ce annal fadimati wal aqail ba'da ruju'ihinna min Karbala ila al-Madina labisna sawad wal masukh wa kana Zainul Abidin alayhi salam yatbakhu lahum ta'ama. Yace lalle a Fadimawa, ‘ya'yan Fadima salamullahi alaiha, da aqail, dangi na iyalan gidan annabta, ‘ya'yan waɗanda suka rage ga ‘ya'yan Imamu Husaini alaihi salam da sauransu, waɗanda bayan dawo su daga Karbala zuwa Madina, ya ce sun saka baƙaƙen kaya. A wannan lokaci Zainul Abidin alaihi salam yana dafa musu abinci, yana raba musu. Mu ji wannan, ashe akwai waɗanda dalilai da yawa waɗanda ke nuna cewa tun zamanin a'imma alaihi salam, kage yanzu kenan mun samu dalili cewa Imamu Hassan alaihi salam ya sa baƙaƙen kaya akan shahadan wa Imamu Hussein, Imamu alaihi salam. Imamu Hussein alaihi salam ya sa baƙaƙen kaya a Kufa akan shahadan Imamu Ali alaihi salam. Hakan ga Fadimawa da dangi na iyalan gidan manzan Allah, su ma sun saka baƙaƙen kaya lokacin da aka kashe Imamu Hussein alaihi salam. To ai mu su ne muke bi, su ne muke bi. Ashe ba ku gane cewa wannan ruwaya kawai ku mujarradin ruwaya kuka yi ba da diraya ba. Akwai ruwayan a gunmu, amma a gun dira in muka ɗora ruwayan akan diraya zai ta nuna mana cewa a wani ɓangare ne aka karhanta, ba kowane hali ba. Wannan shine waɗanda salafawan nan ba su gane ba. Saboda haka idan muka koma a cikin kitabu Iqbal al-A'mal na Sayyid bin Tawus ridwanullahi alaihi, a fadalan ranan Gadir ya tasgo a cikin yawmu tanfisul kurub. Yawmu tanfisul kurub wata rana ce mai albarka, ranan da Abu Lu'lu' radiyallahu anhu ya kashe Umar. Wannan rana babbar rana ce ta rawafi, ranan murna ne ga rawafi, ranan bashasha ce, ranan cin soye ce ga rawafi, tana zuwa ne a cikin watan Rabi'ul Awwal. Saboda haka ana kiran wannan rana yawmu tanfisul qurub, ranan kurayewan bakin ciki. Zai ɗaukan kuran yawan bakin ciki da Hausa, amma ba haka yake ba da ma'anarsa ba da Larabci. Amma yanzu za mu iya fassara shi da Hausa mu tarjuma shi ne ranan kuran yawan bakin ciki. To ana kiran wannan ranan ranan kuran yawan bakin ciki. Sai yake cewa wannan rana ita ce wa yawmul lubsu siya, rana ce ta saka tufafi, wa naza'u sawad. A wannan rana ne rawafir ke ɗebe baƙaƙen kaya. Kenan tun daga ranan me, tun daga ranan Ashura idan suka fara sa baƙaƙen kaya, ko tun daga farkon Muharram ‘yan Shi'a suna sa baƙaƙen kaya, ba sa ɗebewa sai ranan da za su yi murna na ranan kashe Umar ɗan Khaddabi. A wannan ranan da aka kashe Umar bin Al-Khattab, a wannan rana ne rawafi da suke samu su shaiɗa su wataya. Kuma a yanzu an aje kwanukan ɓacin rai da bakin ciki, yanzu kwanukan murna da aka kashe maƙiyin Allah da Abu Lu'lu'u mu'minin Nahawandi ridwanullahi alaihi kashe wannan maƙiyin Allah. To a wannan rana, ranan da za su yi murna ne ita. Saboda haka In muka kalli a wannan lokaci take ta ranan ne na cire baƙaƙen kaya. Kaga ashe wannan ya nuna cewa 'yan Shi'a suna sa baƙaƙen kaya. Idan mun koma a cikin Mustadrakul Wasa'il a juz'i na 3 shafin takarda na 234 babi na 45 a abwabu libsil musalli, babu bukka na tufafin mai sallah, da isnadi na Abi Zubiyan ya ce kharaja alaina Aliyu alaihi salam, ya ce Ali alaihi salam ya fito akan mu fi izarin asfar wa khamisatu sauda. Imamu Ali alaihi salam ya fito muna a cikin wani gyabtu asfar fatsi wa khamisatu wasu tufafi na yadi ko na sufi waɗanda suke baƙaƙe. Kaga Imamu Ali alaihi salam shugaban rawafi yana sa baƙaƙen kaya. Idan ashe waɗannan baƙaƙen kaya ruwa da kuka samu inda kuna da diraya da ba ku faɗa a wannan warɗa ba, ku ga cewa kun samu wani abin faɗa wanda za ku yi nuna wa 'yan Shi'a cewa wai ai a ruwayan su suna da ruwayoyi waɗanda waɗannan ruwayoyi ke nuna cewa sa baƙaƙen kaya haramun ne. A'a, ruwaya kuke hannun kuka samu ba kwa da diraya akan waɗannan ruwayoyi. Na'am, Banul Abbas sun riƙi saka baƙaƙen kaya a matsayin take ko shi'ar a lokacin na bayyana baƙin cikin su ga kisan da aka yi wa ɗan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi, kuma saka wayannan baƙaƙen kaya a wancan lokaci Banu Abbas sun riƙe shi domin su takura wa Banu Umayya, wanda haka ya nuna ashe saka baƙaƙen kaya ya zamo abin riƙo ne ga bayyana baƙin ciki da ɓacin rai a al'adance na al'umma a wancan zamani. Wannan kuma zamanin shine zamanin a'immatul athhar alaihi salam. Idan wannan abu ne da ake iya tabbatar da shi, duk wanda yake mai bincike a tarihi yana iya ganin wannan jalliyan. Allahumma sai wanda dama jahili ne bai san al'amurra ba yana yi mu ababuwa hawan kawara ne. Saboda haka za mu ga hadda Banu Abbas kansu sun riƙi wannan ranan, sun riƙi shi'ar in suka baƙaƙen kaya alama na nuna baƙin ciki da ɓacin rai ga kisan Imamu Husaini alaihi salam. Idan wannan ya nuna cewa ashe takan yi so ma sun ga haka ne daga abinda Imamu Hassan alaihi salam ya aikata, daga abinda Imamu Husaini da Zainul Abidin da sauransu suka aikata. Misali, mai sharhu Nahjul Balagha a juz'i na 16 shafin takarda na 200 na 22 ya faɗa yake cewa wa kana kharaja al-Hasan bin Ali alaihi salam. A Hassan dan Ali alaihi salam ya fita zuwa ga mutane, ilan nas, zuwa mutane, ba'da shahadati abihi, ce bayan shahadar babansa, wa alaihi siyabu sawa, a kansa ko a jikinsa akwai tufafi baƙaƙe. Kenan wayannan ruwayoyi suna da wayanda suka zo ma a turas ɗin ahli sunna sun nuna mana a'immatul athhar alaihi salam kenan suna saka baƙaƙen kaya, suna sa baƙaƙen kaya. To tun da haka ne, shi idan imami ma'asumi ya aikata wani aiki, wannan ya nuna cewa ashe wannan aiki karɓaɓɓe ne, shi kenan ya zama ja'iz, ya zama halas a cikin addini a aikata. Dan ya zan su wa'annan mutanen ba su san sha'anin abin da ya shafi aƙida da mazhaba da rayuwa na ijtima'i da na siyasa na Shi'a bane, suna yi ma al'amurra hawan ƙawara ne. Da sun tsaya sun yi la'akari da wannan, to da ba su fada a cikin irin wannan warɗa da suke ganin cewa sun samu wani abu da za su iya yaƙan 'yan Shi'a da shi. A cikin Mustadrakul Wasa'il, a kitabun littafi na Al-Muhtadir Na Hassan bin Sulaiman al-Khilli da isnadinsa daga Ahmad ɗan Ishaqa, daga Imamu al-Askari alaihi salam, daga iyayensa amincin Allah a kansu, daga babansa sallallahu manzan Allah Muhammad sallallahu alaihi wa alihi, a cikin fadalan ranan 9 ga Rabi'ul Awwal ya da ambatansa, har inda ke cewa wa yawma naz'ul sawa, kuma rana ce ta cire baƙaƙen kaya. Idan ka koma a cikin a wannan masdarin, zaka ga ya ambaci wannan ranar ta 9 ga watan Rabi'u Awwal ranan cire baƙaƙen kaya. Kaga ashe ga wata ruwaya daga Imamu Hassan al-Askari alaihi salam, ruwayan daga iyayensa har zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, wadda take magana cewa ranan 9 ga watan Rabi'ul Awwal rana ce ta cire baƙaƙen kaya. Kaga ashe a immatul athhar suna saka baƙaƙen kaya akan nuna bacin rai da baƙin ciki akan shahadan ɗaya daga hujjojin Allah, kuma ba sa cirewa sai ranar tunawa da randa Abu Lu'lu radiyallahu anhu ya kashe Umar bin Al-Khattab. Ran nan ne ranan watayawa, ranan murna. Rawabid a ran nan suke aje baƙaƙen kaya. Kaga ashe sha'ira ɗin sa baƙaƙen kaya wani abu ne sananne a gun Shi'a. Da haka maganan karhanci ɗin a can ta tsaya. In an zo maganan sha'ira ɗin Imam Husaini alaihi salam, nan ba maganan karhanci, balantana haramci, balantana har a samu wani wanda bai san inda aka hau ba ko inda aka sauka a duniyan Shi'a ya je ya dawo ya buɗe littafi ko ya hau rediyo FM yana maganan cewa wai abun 'yan Shi'a saka baƙaƙen kaya, wai abun 'yan Shi'a ma haramun ne. Idan muka koma, akwai dalilai da yawan gaske, kamar irin abin da zuwa cikin maktal ɗin Abi Mikhnaf, lokacin da yake ba da labari daga Nu'man bin Bashir, yake ba da inda ya ba da labarin Nu'man bin Bashir ya ba da labarin da kisan Imam Hussein alaihi salam, yace falan yabqa fil Madina mukhdara illa wa barazat min khudraha. Ba a samu wata mata wadda take cikin gida a ɓoye face da aka shi Imamu Hussein ta fito daga cikin wannan, ta fito daga cikin shamakinta. Walabisu sawada, sun saka baƙaƙen kaya, wasaru suka zamo yad'una bil wail wasabur, suna kira akan halaka da taɗewa akan kisan Imam Hussein alayhi salam. Kaga in ka koma a wannan a cikin maktal ɗin Mikhnaf, a makatal ɗin Mikhnaf safa na 222, za ga inda ke maganan cewa matan Madina gaba ɗaya a wannan lokacin sun fito, yace wala bisu sawada, sun saka baƙaƙen kaya. Ashe wannan ya nuna muna cewa al'umma ɗin asasan in za ta yi juyayi akan rashin wani babban mutum tana sa baƙaƙen kaya. Mushkila shine ba za ku iya yin haka akan Usman ba ko Umar, duk wayannan wanda aka karkashe suka yi mushe, ba za ku iya yi musu irin wannan ababuwan ba, kuma ko kun so ku yi ba za ku iya din ba. In kuma kuna iya ku gwada, wannan abin yana ɓata musu rai, yana musu baƙin ciki. Lokacin da aka karya wuyan Usman aka jefar da shi a juji, ba ma mai tuna da rana ran da aka Abu Lu'lu radiyallahu anhu ya barke cikin Umar bin Al-Khattab ya kai shi inda Allah, ba mai tuna da wannan rana din. Amma me yasa ranar Imamu shahadar Imam Hussein alaihi salam duk mahawala da tsiya da jaraban su sun kasa tsaye da wannan, kullum abin bunƙasa yake yi. Duk da har a cikin gida a yanzu akwai munafukan da ke ta muhawalar murƙushe wannan sha'ira da maganganu marasa kan gado waɗanda ba sa da asali irin na salafawa. Amma Allah ya ƙi wannan sha'ira za ta yi da ɗorewa, kamar abin da Zainab take faɗa salamun lahi alaiha a fadan Yazidu, take cewa na rantse da Allah ba za ka iya shafe ambaton mu ba. Hakan ya tabbata. As-Safari ya yi ruwaya a cikin Basairu Daraja daga Bazanti Daga Abban bin Usman, daga Isa ɗan Abdullah da Sabit, daga Hanzala, daga Abi Abdullah alaihi salam, yace khataba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yawman ba'da an salla al-fajr. Wani ini manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi yayi hutuba bayan yayi sallan alfijir fil masjid, a cikin masallaci, wa alaihi qamisatu sauda, akan manzan Allah ko a jikin manzan Allah yana saye da riga baka. Wa zakara alaihi salam, sai Imam alaihi salam ya ce annahu lalle manzan Allah sallallahu alaihi tawaffa, ya cika sallallahu alaihi wasallam wa sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ya cika ne fi zalikal yawm, a cikin wannan ini. Kenan wannan ya nuna manzan Allah sallallahu alaihi ya sa baƙaƙen kaya ranan da zai yi shahada kamin shahadarsa. A cikin sirar Ibn Hisham, a sirar Ibn Hisham ya zo da cewa kana ala rasulillah, ya kasance akan manzo Allah sallallahu alaihi qamisatu sauda, riga baka, hina shtadda bihi waj'uhu, sadda su Abubakar da Umar da Aisha suka bashi guba a wannan lokacin da rashin lafiyarsa ya tsanani, a wannan lokaci yana saye da bakan riga ne. A halin suna yawan ambaton wannan lokaci na ranan da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya wafati da cewa yayi shahada, cewa hina shtadda bihi waj'uhu, ma'ana sadda ciyar sai tsananta. Abinda muke bida anan cewa manzan Allah sallallahu alaihi yana saye da riga baka, kamar abinda yazo a cikin me, abinda yazo a cikin siratu Ibn Hisham, annabin rahama yana saye da bakan riga. Ashe in ka haɗa wannan ruwaya da ruwayan da na ambata ɗazu kaɗan ko yanzu nan, ka haɗa wadda take nuna Imamu Jafar Sadiq alaihi salam yana cewa manzo Allah sallallahu alaihi ya fito yayi huɗuba da riga baka, cewa ran nan yayi wafati. Sai ga Ibn Hisham yana maganan cewa ran da manzon Allah rashin lafiyarsa ya tsananta ko ciwonsa ya tsananta, yana saye da bakar riga ne. Kaga ashe manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya saka baƙaƙen kaya a ranan da zai bar duniya, nuni akan juyayin da yi na shahadarsa. Sultanul Muhaddisin Thiqatul Islam Muhammad bin Yaqub al-Kulaini a cikin Alkafi juz'i na 6 shafin takarda 449 ya zo da isnadi daga Sulaiman bin Rashid, daga babansa yace ra'aitu Ali bin Husayn, naga Ali dan Husayn. Ra'aitu Ali bin Husayn, naga Ali dan Husayn alaihi salam, wa alaihi darra'a sauda wa taylisan al-azraq. Naga Ali dan Husayn a kansa akwai wata riga baka, ya saka wani riga baka. Wannan ya nuna mana ashe a'immatul athhar alaihi salam sun sa baƙaƙen kaya. Ashe waccan ruwaya din ta tsaya ne akan kawai wanda ya sa baƙaƙen kaya ba dan nufin sha'ira na tunawa da shahada din ɗaya daga cikin wa'yansu daga cikin masoya Allah, ɗaya daga cikin wa'yansu waɗanda suke auliya'ullah, waɗanda suke hujjojin Allah. In akan haka ne ba maganan karhanci balantana haramci. A cikin Uyunul Akhbar wa Fununul Asar na Imaduddin Idris Al-Qurashi, safha na 109, daga Abi Nu'aym da isnadi na Ummu Salama ridwanullahi alaiha, annaha ummul mu'minin Ummu Salama ridwanullahi alaiha, lalle tace lamma balaghaha maqtal al-Imam Husayn alaihi salam, lokacin da labarin kisan Imam Husaini alaihi salam ya zo mata, darabatul qubba sauda, ta sa an mata qubba baka fi masjid Rasulillah, a masallacin manzon Allah, wala bi sawad. Ummu Salama, ummul mu'minin Ummu Salama radiyallahu anha, ta saka baƙaƙen kaya a wannan ranan da labari ya zo mata Cewa an kashe ɗan manzan Allah Imamu Husaini salamullahi alai. Wayannan jahilai idan ne suka samo cewa a littafanmu suka ba yan kaya haramun ne, a ina wayannan takwallan sun ka samo wannan? Su sun ɗauka cewa duk abin da wannan dajjallan maƙaryatan malaman nasu suka rubuta gaskiya ne. Ba za a wayannan suna yaudaran kwakwalansu, su ne suka sa suka tafi suka jefa su a cikin ɗemuwa da ruɗu da watan gaririya da harigido. La, a ina suka samu harancin da suke za'amawa a cikin turasu mu? A ina suka samu? Idan muka karanta wani labari na Kamil bin Ibrahim tsakaninsa da Imamu Hassan al-Askari alaihi salam, zai nuna muna ƙarara a immatul athhar salamullahi alaihim suna saka baƙaƙen kaya. Wannan ruwaya wada shi Kamil bin Ibrahim yake ba da labarin cewa ya shiga akan Abi Muhammad Al-Hassan Al-Askari alaihi salam. Da ya zo gun Imam Hassan Al-Askari alaihi salam, fa nazara ila thiyabin bayad, ila thiyabi bayadin, sai ga wa'insu tufafi farare na'ima man'imta masu kyau Imam ya sa. Qala, sai Kamil ya ce, fa qultu fi nafsi, sai nace a cikin raina, waliyullah wa hujjatuhu yalbasu na'ima, masoyin Allah kuma hujjan Allah yana sa inga tufafi na gadara, wa ya amurana nahnu bi muwasati ikhwan, sannan kuma shi yazo yana ce muna mu dinga yalwanta ma ƴan uwa, mu dinga koyi da in muka ga ɗan uwa cikin tsanani mu dan hasaba masa, alhali shi gashi yana ƙure a daka. A ransa ya faɗi haka. Da yake ayi matul afahar Allah yana sanar su gaibi. Da wannan almajirin sai faɗi wannan, sai ke cewa wa yanhana al-libsi mislihi, shi gashi ya saka amma mu ya hana mu saka. Ya faɗi wannan a ransa, a zuciyarsa. Da yake shi Imamu Hassan al-Askari alaihi salam ɗaya daga cikin hujjojin Allah, sai Allah ya sanar da shi wannan abin da wannan mutumin ya faɗa, Kamil ya faɗa. Fa qala alaihi salam mutabassiman, sai Imamu Hassan al-Askari alaihi salam ya faɗa yana mai murmushi, yace ya Kamil, ya kai Kamil, ya Kamilu. Da ya kira sa yana dubawa, wa hasara an zira'aihi, sai Imam ya kware a hannuwan, ya kware hannuwan rigar. Fa iza maskhul aswad, sai ga kaya baki, ya sa kalan kaya baƙaƙe hashanin masu kaushi ala jildihi, su a can ƙasa ga fatarsa. Fa qala, sai ce hadha lillah, wa'annan baƙaƙen kayan masu kaushi na gashi wa'annan na Allah ne. Wa hadha lakum, wa'annan masu kyau da kake gani ku mun ka sa masu. Wannan ya zo a cikin Kamil Ziyarat, shafin takarda na 70 da na 67, hadisi na 3. Haka ya zo a cikin Mustadrakul Wasa'il, juz'i na 3, shafin takarda na 327. A shafin takarda na abuwan ya zo a Wasailu Shi'a, jama'a, Wasailu Shi'a, juz'i na 3, shafin takarda na 351, da Biharul Anwar nake nufi, mujalladi na 50, shafin takarda na 253, shafin takarda na 253. Kaga wayannan ya nuna muna sira tun daga annabin rahama sallallahu alaihi wasallam wa alihi har ya zuwa a'immatul athhar salamullahi alaihi suna saka baƙaƙen kaya. Ta ƙaƙa ne ‘yan Shi'a za su ce baƙaƙen kaya haramun ne? Allahumma sai waɗanda muka yi magana ikhbariyin akan su, duk abin da lauje yayo cawa ne, ruwayoyin da suka samu su ginu a kansu suka tafi akan harancin wannan. Amma Shi'a gaba ɗayansu za mu iya mu ce maka in ka toge waɗansu kaɗan daga cikin ikhbariyun, su suna sa baƙaƙen kaya, ga kuma dalilansu.
Maganan karhanci da aka yi in an zo a babin sallah na sallah da baƙaƙen kaya, ana magana ne ba akan kwanukan juyayi ba, ana magana ne ga wanda ya sa baƙaƙen kaya ba dan juyayin shahadan wani hujjan Allah ba. Amma a turasu in shi'a wanda ya faɗa ya ce wai sa baƙaƙen kaya a gun ƴan shi'a haramun ne, ƙarya yake kowaye, domin ga dalilanmu ga hujjojinmu waɗanda suka nuna ɗarkaka a'immatul athhar salamullahi alaihim sun saka baƙaƙen kaya, daga cikin hadda annabi rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, jagoran gaba ɗaya ya saka, Hassan alaihi salam, Husaini alaihi salam. Akwai ruwayoyi da yawa waɗanda ban lokacin za mu ƙara kutsa mu faɗaɗa wannan, amma a cikin wannan akwai kifaya in Allah ya yarda, wanda zai iya nuna cewa abin da wannan basalafi ya faɗa ƙarya yake yi, bai san haƙiƙanin ruwayoyin shi'a da suke ba. Faƙat shi ya ginu ne akan ruwaya baya da diraya, don haka da ya ga ya samu wata ruwaya kama da irin wa'annan ruwayoyi wa'anda da gaske ne akwai su, amma ya musu mummunan fahimta, ya musu hawan ƙawara, ya fassara su ba yadda fuqaha waɗanda ke gane lahanul qaulul a'imma ba su suka fassara su ba. Saboda ka gurguja ga da wannan ke cewa qulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum inna qawli tadhkira faman sha'a fa ila rabbi sabila. Akhukum fil islam Isma'il Garba yaqul taba Allahu awqatikum bi kulli khairin wa surur. Ila liqal ya habab rasulillah fi amanillah.